بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
نعم. قال
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
قال فهبط.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
نعم. قال
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, ai abakum adama, ma'ana mun halicci babanku annaba Adamu, thumma sawwarnaku, sannan muka suranta shi, ai sawwarnahu wa antum fi zaharihi, muka suranta shi alhalin ku kuna cikin tsatsansa. Wato shi halku shine a shata abu, shata abu kenan. Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wato ya halicci shi annaba Adam, kamar yadda aka sani an halicce shi ne da yumbu, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma sai suranta shi a siffarsa. Shine can da yake cewa inna Allaha khalaqa adama ala suratihi. Yace bacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya suranta shi, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sannan sai muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adamu. Shine malam shi nan malai ya ce sujudu tahiyyatin bil inhina'i, sujada ce ta gaisuwa, wato ta durƙusawa, irin sujadar da ƴan uwan Annabi Yusufa suka yi ga iyayensa su Annabi Yaqub. Wasu kuma suka ce a'a, sujjadar da suka yi sujjada ce wadda take shar'i, sujjada sosai da ka sani, ta sanya goshi suka yi masa. Wato shi annaba Adamu sai ya zame musu kamar alƙibla ne, kamar yadda ka ga nan wajen ai in za mu sujjada ai Ka'aba muke fuskanta. Yanzu in ka je maka za ga baki ɗaya Ka'aba ake kallo, ga ta a tsaye amma ita za a yi kalla a sujjada, ta zamo alƙibla, amma a haƙiƙa Allah ne ake nufi da wannan sujjadar. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ita sujjadar ɗin Annabi Adamu suka yi wa, saboda ai Allah ne ya umarci ai yayi umarni da su masa ɗin, ba zai zamo laifi ba sai Allah ya ce kada a yin aka yi, to amma Allah ya ce su yi masa ɗin. To kuma haka ne manganin malamai aka yi, Allahu alam. Illa iblisa, sai dai ko iblis abal jinni, wanda shine baban aljanu, kana bainal mala'ikati, ya kasance tsakanin mala'iku, lam yakun minas sajidin, shi bai zamo cikin masu yin sujjada ba. Sai zamo bai yi sujjada ba. Qala ta'ala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma man'aka Allah tusjuda iz amartuka, me ya hana ka yin sujjada a yayin da na umarce ka da yin sujjada? Qala ana khairun minhu, Iblis sai ya ce, ai Ubangiji, ai ni mafifici ne gare shi, na fi Annabi Adamu. Khalaqtani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min dinin, shi kuma ka halicce shi daga yumbu. Qala fa habid minha, ay min aljannati wa qila min as-samawati. Sai Ubangiji ya ce da Iblis, to ka sakko daga ita aljannar, ko daga cikin sammai da kake ciki ka sakko. Wato Allah ya kore shi kenan tunda har yayi girman kai. Fa ma yakuna laka an tatakabbara fiha, ai bai kamata gare ka kayi girman kai a cikin ta ba. Allah ya umarce ka da yin sujada ga ɗaya daga cikin bayinsa, ka gaishe shi, kai kuma ka ce ba za ka yi ba. Dalili kawai saboda girman kai. Shi yasa girman kai, shi mai girman kai kamar yana jayayya ne da lamarin Ubangiji. Ba a son girman kai, ba daga cikin abubuwan da yake kaba'ira to akwai girman kai, wanda kuma yake halakar da mutum. Duk wanda ya girman kai to ƙarshe sai Allah ya nuna masa kuma shi bai isa ba. Fa kharuj minha, ai ka fito daga cikin ta, innaka minas sagirin, kai kana daga cikin kaskantattu. Shi kenan sai ya fito kuma daga inda da Allah ya girmama shi, saboda girman kan da yana can aljanna ko yana cikin sammai ko yana tare da mala'iku yana bauta Allah, amma da yayi girman kai ya nuna ba zai yi sujjada ga annaba Adamu ba, shikenan sai Allah ya kaskanta shi, sai Allah ya jeho shi ya kore shi. Sai gashi yana bin wajen ƙazanta, sai gashi yana zama a ƙofar hancin mutum inda majina take. Haka shugaba ya faɗa, idan sai kaza ahadukum min naumihi fa yaj'al ala anfihi ma'an thumma la yansur, aw kama qala alayhi salatu wassalam, fa inna shaytana yabitu ala hayshumihi. Idan ɗayan ku ya tashi daga barci ya sanya ruwa a hancinsa sannan ya faci, domin shaiɗan yana kwana a ƙofar hancinsa. Kaga ya zama ya kaskanta kenan. Shi da yake can sama cikin aljanna ko cikin sammai, da ya girman kai Allah ya watso shi, sai gashi yanzu yana zama a hanci inda majina take, ko kuma inda waje yake makaskanci, sai gashi yana zama a nan. Qala anzirni ila yawmi yub'asuna. To sai shedan ya ce, ya Ubangiji, ka jinkirta mu, ma'ana ka jinkirta mutuwata ila yawmi yub'asuna, ai annasu, har ranar da za a aiko mutane, za a tashi mutane. Qala innaka minal munzirin. Allah ya ce haƙiƙa kai kana daga cikin wanda za a saurara wa din. Wa fi ayatul ukhra, a wata aya kuma Allah yake cewa ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wani yini wanda yake sananne, lokaci sananne, ai waqtin nafatul ula, lokacin da za a yi busa na farko, Allah zai jirkita masa zuwa nan. Amma kuma zai mutu din dai, kullu nafsin za'iqatul maut. Sai dai Allah ya jinkirta masa har zuwa lokacin da za a yi busa ta farko, lokacin da an yi busa duk wani mai rai zai mutu, to shi ma a lokacin kuma zai mutu. Ala fa bima agawaitani, ai bi ijwa'ika li wal ba'u lil qasami, ai na rantsi da batawar da kai min, la aqudanna lahum siratal mustaqim. Yace na rantsi da rantsu da batar da ni din da kai, zan zauna saboda su mutane, su ƴaƴan Adamu, zan zauna a tafarkinka wanda yake miƙaƙƙe, ai ala tariqi almusili ilaika, zan zauna a tafarki wanda yake saduwa zuwa gare ka. Summa la'atiyannahum, sannan wallahi zan zo musu. Na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Summa la'atiyannahum, sannan lallai zan zo musu min baina aidihim wa min khalfihim, zan zo musu ta bayansu, zan zo musu ta gabansu, zan zo ta damansu, zan zo ta haununsu, ai min kulli jihatin, ta kowace jiha zan zo musu, in ji shi shedan yake faɗa. Fa amna'uhum an sulukihi, in tsare su, in hana su bin hanyar da za ta sadu zuwa ga Ubangiji. Shi yasa kai ɗan adam bakka da maƙiyi kamar shedan.
Duk inda aka ce ku ga wani makiyinka ne, to me ya kamata ga yi? Ai ka yaƙe shi kada ya ci nasara akan ka ko? To da mutum yana da hankali, babban wanda zai fi yaƙi da shi shine shedan, tunda Allah ya faɗa shine haƙiƙanin makiyinka wanda yake bayyanannen makiyi. Baka da makiyi daga shedan sai nafsinka, wanda kullum take nuna ma abubuwa na san rai, kullum take jan ka zuwa ga halaka. Ga kuma shi shedan kullum ƙoƙari yake raba ka da Allah, ya raba ka da shugaba. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce wala yastati an ya'tiya min fawqihim la'alla yahula bainal abdi wa bainar rahmatillahi. Ibn Abbas ya ce kaga bai ce zai zo musu ta sama ba, bai ce zai zo musu ta sama ba, saboda ba zai iya tsare tsakanin bawa da rahamar ubangijinsa ba. Wala tajidu aktsarahum shakirin. Shi shedan ya ce to, ya ce kuma ba za ka samu yawa yawan su suna masu imani suna godewa Allah ba. Ma'ana ya dai alƙawari sai ya ci halakar da al'umma. Na'am.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Qala khruj minha maz'uman, ya ce ka fita daga cikinta kana abin zargi, abin kyara, madhuran madhuran, abin korewa daga rahamar Ubangiji. Laman tabi'aka minhum minan nasi wallamu lil ibtida'i aw muwatta'atan lil qasami wa huwa la amla anna jahannama minkum ajma'ina. Wanda ya bi ka minhum daga su mutane, to la amla anna jahannama minkum, Allah ya ce wallahi zan cika jahannama da ku gabaki ɗaya. Ai minka bi zuriyatika, zan cika jahannama da kai da zuriyar taka, tawagar taka, wa minan nasi, da kuma mutanen da suka bi gabaki ɗaya zan cika jahannama da ku. Na'am.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa ya Adamu kun anta wa zawjukal janna. Bacin an yi haka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya koro shedan. Malamai sun ce yana nan kuma Allah ya jikita musu daga nan har lokacin da za a busa ta farko. An ce sai yi shekaru da yawa a duniya, ya tsufa, sai Allah ya mai da shi kuma sai Allah mai ya daɗe gina kamar ya gina jikin nasa ya dawo kamar wani matashi. Tunda shi wato laɗafa ne da su jikinsu shaidanu, ba irin jikinmu ba ne wanda yake mai kasafa. Shi da Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ka zauna da kai da matarka ku zauna a aljanna, fakula min haisu shi ita ma ku ci daga duk inda kuka ga dama ku je ku ci, ga abu nan mayalwaci duk Allah ya halatta muku ku ci. Wala taqraba hadhihi shajarata, sai Allah ya musu kaidi, amma kada ku ci wannan itaciyar. Wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan itaciyar, bil akali minha, ta hanyar ku ci wannan itaciyar. Wahiyar hindatu, malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce ita ce kamar hindata, kamar alkama, wasu kuma suka ce alkaramu ne, wasu suka ce attinu, wasu suka ce albuldu, wasu uturuj. Gashi nan dai malaman tafsiri sun yi maganganu, Allahu a'lam. Allah da ya ce kada ku kusanci wannan itaciya, fata kuna mina zalimina, sai ku zamo kuna daga cikin wanda suke azzalimina, azzalimai in ku kusance ta. Na'am.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya jefa musu waswasi, shi Iblis kenan, li yubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihima, domin ya bayyana musu abin da aka rufe gare su Min sau'atihima, na al'auratu. Wa qala, shi shedan ya ce, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa karahata an takuna malakaini. Ai Ubangijinku bai hane ku gabarin cin wannan itaciyar ba sai dan ku zamo kuna daga cikin mala'iku, aw takuna min al-khalidina, ko kuma a ce kuna daga cikin wanda za ku dawwama a gidan aljanna. Wa zalika lazimun an al-akali minha, kama fi ayatin ukhra, kamar yadda ya zo cikin wata ayar yake cewa hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkul la yabla. Yanzu bana shiryatar da kai a bishiya ta tabbata wadda za ta tabbatar da kai a nan gidan, da kuma mulki wanda ba zai kare ba. Wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, yi musu magiya, ai ma'ana yi musu rantsuwa da Allah, inni lakuma laminan nasihina, haƙiƙa ni gare ku ina daga cikin masu nufin alheri gare ku. Ka san na Allah, shi din na Allah an furu kasan aka zo masa da maganar Allah. Yanzu wanda yake mutumin kirki, ka zo ka ce masa wallahi tallahi, sai yadda da kai, shi a ganinsa ba yadda za a yi a rantse da Allah akan ƙarya. Yawanci duk magabatan mun ga ta a gurinsu, daga mutum ya zo ya nuna shi na Allah ne, ko mutum ya sun ga mutum ya iya karatun Alƙur'ani, ko sun ga mutum yana kan sha'anin addini, sai su yadda da shi, zuciyarsu ce mai kyau. Ta nan ake abun nan ɗinsu, ko ba na Allah ba ne, in ya zo nuna na Allah ne, su sai su yadda da shi. To shi annaba, shi Iblis da ya zo sai dinga rantsewa da Allah cewa shi mai nufin alheri ne ga shi Adamu da Hawwa'u. Fadallahu ma bi gurur ko.
فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وناديهما ربهما ألم أحكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Shine nan da ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan ya jefa musu wani waswasi kamar wani zancen zuci. To kuma Annabi Adamu annabin Allah ne, ta ya za a ce annabin Allah har shaytan ya shiga ya jefa masa wani waswasi? To malamai sai suka yi maganganu. Wasu malaman suka ce a lokacin annabta ba ta zo masa ba, haka wasu malaman suka faɗa saboda tsarkake da kiyayewa ga da'irar ita nubuwa. Wasu kuma sai suka ce a'a, annabta ta zo masa, abin da ya yi shi shedan, wato Hawwa'u ya jefa wasu wasan, ita kuma Hawwa'u sai ta same shi ta masa magana, ita kuma sai ta gaya wa mai gidan nata Annabi Adamu. To dai Allahu alamu, Allah da shi ya sani. Fadallahu ma bi gurur, dan haka shedan sai ya wato ya sako da su daga darajar su, darajar da Allah ya ba su, shedan sai ya sako da shi bi gururin minhu, saboda rudin sa. Falamma zaqa shajarata, ai akala ha, yayin da suka ci wannan bishiya, badat lahuma sawatuhuma, sai al'aurarsu ta bayyana gare su, ai zahara li kullum minhuma wato qublahu wa qubla al-akhar, ma'ana al'aurar kowanne ta bayyana ga dan uwansa, wa duburuhu, wasu miya kullum minhuma sawatu la'anna inkishafahu yasuqu sahibahu. Me yasa aka cewa al'aura sau'atu? Saboda yayi shi yana munantawa ma'abocinsa. Saboda haka suna cin wannan bishiyar, shikenan sai al'aurar ta bayyana gare su. Malamai sun ce a lokacin wani irin kwa wata irin sutura Allah ya ba su, an ce kamar siga farce haka, haka Allah ya sanya musu a cikin jikinsu, ya rufe musu al'aurarsu da shi, wani irin kamar ado haka da Allah ya musu kamar siga farce. An ce suna cin wannan itaciyar sai abin ya dinga janyewa, ya dinga janyewa. Suka ce to shine ya zama ya rubu kamar farce da kake gani a jikinka, shine sai ya koma kamar farce, abin sai ya rabu daga jikinsu.
Aka dai malamai suka faɗa, shashin malamai, Allahu kuma alam. Wa dafiqa ya khasfana alaihi ma min waraqil janna, sai suka haɗu wato suna ɗamfarawa daga ganyen aljanna a jikinsu, suna ɗamfara ganyen aljanna a jikinsu, liyastatira bihi, domin su yi sutura da shi. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kirawo su, alan an hakuma an tilkuma shajara, yanzu ba na hana ku cin wannan bishiyar ba, wa kulla kuma na gaya muku inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaytan wato maƙiyi ne gare ku wanda yake mai bayyananniyar adawa, ai bayyinal adawata, wato wal istifhamun lit taqriri, istifhamun dan tabbatarwa ne, ma'ana ai na gaya muku na hane ku ga barin cin wannan itaciyar, kuma na gaya muku cewa shedan maƙiyi ne wanda yake mai bayyananniyar wato adawa gare ku. Na'am. Qala
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ƙala sai suka ce, annaba Adamu da Hawwa, rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, tabbas za mu zamo daga cikin wanda suke tababbu. To an ce nan wajen wato yana daga cikin abin da aka ce hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina, wato abin da ya zamo hasana ne wanda suke masu biyayya, to wannan sai zamo sayyi'a ne a gurin makusanta zuwa ga Allah. Shine wasu malaman suka ce a nan wajen shi annaba Adamu itaciyar da Ubangiji ya hana su ya ce kada su ci, to an ce ba ita ya ci ba, jinsin wannan itaciyar ya ci. Shi sai ya ɗauka wata ita itaciyar mu'ayyana ita ce wannan ba zai ci ba, amma jinsinsu don ya ci wannan babu komai. Haka wasu malaman suka kawo. Wasu malaman suka kawo. Yanzu Allah takadiri mutum ya kawo ma mangwaro ya ce kaga wannan mangwaron kada ka sha shi, ai zaka ba mamaki ana nufin jinsin mangwaro ga baki ɗaya. To shi kuma sai ya ɗauka iya wannan mangwaron sai ya ci wanda wannan ba shi ba. Wasu malaman sun kawo haka. To annan ne annabi Adam ya nemi gafarar ubangijinsa kamar yadda ya zo a cikin hadisin Hakim. Kaga Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak yake cewa lokacin da Annabi Adamu ya yi wannan, lamma iktarafa Adamu alhadi'ata, yayin da yi wannan alhadi'a din, to Annabi Adamu an ce sai ya tawassuli da annabi, ya ce ya rabbi bi haƙƙin Muhammadin lima gafartani, ya Ubangiji ina roƙonka saboda annabinka sayyidina Muhammadu Rasulullahi, Allah ka gafarta mu, Allah kai mana gafara saboda alfarma annabi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, ya akai ka san annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san shi alhalin ban bayyanar da shi ba, lokacin bayyanar sa bai yi ba. Sai annabi Adam ya ce ya Ubangiji, ai lokacin da ka halicce ni ka sanya ni a cikin aljanna, duk inda na duba cikin aljanna da cikin al'arshi, duk inda na ga an sa sunanka sai in ga an sa sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Duk inda na ga sunanka sai in ga sunansa. In na ga la ilaha illallah sai in ga sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Annabi Adam ya ce to tun daga nan sai na san cewa ba za ka raba sunanka zuwa ga sunan wani ba sai mafi soyayyar halitta zuwa gare ka. Shi yasa ne tawassuli da shi, wato da niyyar Allah ka gafarta min wannan abin da nai. To shi Allah ko ya karɓi hanzarinsa. Shine za ga cikin diwani shi yana cewa Abu Bashar na qafu dariqatuhul musla, baban mutane annaba Adamu muna bin hanyarsa wajen tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yasa duk abin da ya same ka wato kai tawassuli da annabi, ka kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah sai yayi ma ga annabi Adam yayi tawassuli da shugaba sallallahu alaihi wasallama. In ka duba za ga sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, za ga kuma duk abin da ya bujuro musu suna yin kamun kafa, suna tawassuli, suna istigasa da shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin al'amuransu. Kaga hadisin makahu Wanda Tirmidhi yana nan ya fitar da shi a cikin kitabud da'awati. Kaga makawan nan da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kawo wato cewa gashi bashi da ɗan dagora, gashi baya gani. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bashi addu'ar da zai yi, ya ce ya je ya alola yayi sallah raka'a guda biyu. Idan yayi ga abin da zai ci, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu bika ila rabbika ya Muhammadu, ya Ubangiji ina roƙonka, ina kamun ƙafa da annabinka, ina fuskanta zuwa gare ka da annabinka a cikin buƙatan nan tawa. Shikenan sai Allah ya yi masa kuwa. An ce a zamanin Sayyidina Usman ma an yi haka, wani yana ta zuwa gurin Sayyidina Usman akan wata buƙata. Daga baya suka haɗu da wanda daga cikin sahabbai ya karantar da shi wannan tawassuli kamun kafa da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma ya sami biyan bukatarsa. Yasa duk abin da zaka yi ka kamun kafa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, nan ne hakika kamun kafa zuwa ga Allah. To Allah ya samu dace. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Qala habidu, Ubangiji ya ce ku sakko, ai Adama wa Hawwa abi mashtamalatu ma alaihi min zurriyatukuma. Allah yana magana da Annabi Adamu da Hawwa'u. To a nan kuma sai a ga lamirin jam'i, cewa ku sakko maimakon ayi jam'in mutum biyu. Shine mufassir Imam Suyuti yake cewa ma'ana Annabi Adamu da Hawwa'u da abin da suka tattare shi na zuriyarsu, tunda a lokacin dukkaninmu duk muna cikin tsatsansu a lokacin Allah bai fitar da mu ba tukunna. Ba'adukum li ba'din adu, shashinku maƙiya ne ga shashi. Amin zulmi ba'aduhum ba'adan, shashinku zai zamo maƙiyan shashi ne. Wala kun fil ardi mustaqarrun, ay makanu istiqrarin, matabbata wajen tabbata ya tabbata gare ku fil ardi a cikin ƙasa. Wa mata'un ilahi, da kuma wani jin daɗi, da wani ɗan jin daɗi ilahin zuwa wani ɗan lokaci. Tan qadi fihi ajalukum, wanda zuwa lokacin da kuma rayuwarku za ta ƙare. Qala fiha.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala fiha tahayuna, Ubangiji ya ce ai a cikin ƙasan nan fa tahayuna za ku rayu, wa fiha tamutuna, a cikin ƙasar za ku mutu. Duk kai wadda kawo wadda za ku yi dai akan ƙasa ne. Duk inda za ku je ku dawo dai kuna kan dardan, wato kan dar ake cewa dandariyar ƙasa. In ma sama kuka tashi kuka tafi kuka tafi dai kan ƙasan ne dai nan za ku dawo. Allah ce fiha ta hayauna wa fiha tamutuna, sannan a cikin ta dai za ku mutu. Duk yadda kake dai, duk yadda kake dai cikin ƙasar dai a nan za ka mutu. Nan ita ƙasa ita ce kamar uwa, ita ƙasa. Wa minha tukhrajuna, sannan kuma daga cikin ƙasar dai za a fitar da ku bil ba'si, in aka yi tashin alƙiyama daga ƙasar dai za a fitar da ku. Na'am. Ya bani adama.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani adama, ya ku ƴaƴan Adamu, kada anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi, ay khalaqnahu lakum, mun halicci tufafi gare ku saboda ku, yiwari sau'atikum, da zai dinga rufe al'aurarku, warishan, haka nan da kuma kayan ado, huwa ma yutjammalu bihi min as-siyabi, shine abin da ake yin ado da shi na tufafi. Allah ya ce duk ya halitta muku wannan, duk Allah ne yayi. Ka je ka so gizina ɗinka, ka so excellence ɗinka, ka so shaddarka, ka so atamfa, ka so menene, duk Allah ne ya halicci wannan saboda ku. Saboda ai shi wannan ɗin auduga ce, auduga daga ƙasa ce, shi kuma ruwa ne Allah ya sauko da ruwa daga sama ya bugi ƙasa, wannan tsiron duk suka fito, aka je aka sana'anta shi, aka yi wannan yadin da kake gani.
Kaga dai Allah ne dai saukar da shi, Allah ne ya muku, kuma duk saboda ku Allah yi. Ga kayan, ga tufafi, ga kuma rishan, shine kayan ado. Sai Allah ya ce walibasa taqwa, da kuma tufafi na tsoron Allah. Idan kai mafataha kenan, ko kuma walibasu taqwa ya zo haka sai ya zama mubtada. Walibasu taqwa, tufafi na tsoron Allah, shine al'amalar saliha ko al'amalu salihu, shine aiki nagari, wasamtal hasana, da yanayi wanda yake mai kyau, yanayin da zai zamo an yi koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Zalika khairu, wannan shi yafi a samu tufafi na tsoron Allah, mutum ya ado da tufafi na tsoron Allah ya fi akan wancan tufafi wanda za a ado da shi. Shi yasa idan ya zama mutum ya gyara zahirin jikinsa, kullum mutum ya tsafta, ya sanya kaya masu kyau, ya sanya abubuwa masu daraja, ga ado ga wani, wannan duk abu ne mai kyau, ni'ima Allah ce Allah ya baka. Amma in ya zama baka sanya tufafi na tsoron Allah ba, babu ɗabi'u masu kyau, to wannan kuma ya zama kuma sai dai kuma a ce inna lillahi. Shi yasa ya ce libasa taqwa, wannan zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi. Zalika min ayatillah, wannan yana daga cikin wato ayoyi na Ubangiji wanda suke dalala akan kudurar Ubangiji, la'allahum yazakkaruna, ko cewa su yazakkaruna za su wa'azantu, fayyu'minuna kuma su imani. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Na'am. Ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adamu, la yaftinannakum ash-shaytanu, kada shaytan fa ya batar da ku, ai la tattabi'uhu fataftunu, ma'ana kada ku bi shaytani, fataftunu sai ku fitunu, sai ku karkace, sai ku bata. Kama akhraja abwaykum, kamar yadda ya fitar da iyayenku min aljannati, daga aljanna, yanzu wa anhuma libasahuma, ya finkice halin kasancewar ya finkice musu tufafinsu, tunda shi ya sanadiyar abin da wato tufafin nasu ya kauce daga gare su. Shi yasa kamar kaga ya fincike musu tufafinsu kenan, liyuriyahuma sau'atihima, domin ya bayyana musu da al'aurarsu. Innahu haƙiƙa shi shedan yarakum, yana ganin ku, huwa wa qabiluhu, shi da rundunarsa, min haythu la tarawnahum, bigiran da ku ba ka ganin su. Shi shedan yana ganin ku, amma mu ɗan adam ba ma ganin sa, lila dafata ajsadihim, saboda latafar jikinsu, wa adama alwanihim, da rasul launukansu. Shi shedanu haka suke, latafa ne da jikinsu. Yadda ka san iskan nan, yin iskan nan in ta ga dama ba inda ba za ta yi tasarrufi ta faɗa ba. In ya ga dama yanzu yanzu nan sai ya zama tsohon mutum, in ya ga dama sai ya tasarrufi sai ya zama ɗan ƙaramin jariri, in ya ga dama yanzu nan sai ya zama wata dabba, ya zama raƙumi, ya zama sha. Duk shedanu suna da wannan tasarrufin. Wanda ya faɗa a cikin hadisi, inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami, haka shugaba ya faɗa. Shaytan yana yin kewayo a jikin mutum, yadda jini yake kewayo a jikin mutum haka shaytan yake kewayo a jikin mutum. Yadda kaga jini, kaga da duk jikinka jini ne, to haka shaytan zai shiga cikin jikin mutum ya dinga kewayo kamar jini. Shi yasa sai aka baka ta'awizi, a'udhu billahi, kullun ka dinga neman tsari da shaytan. Shi yasa aka baka abin da zaka dinga karantawa in zaka shiga ban ɗaki, saboda yana daga cikin matattarar zaman shedanu ban ɗaki, gurin najasa. Kaga da can yana can sama yana aljanna, amma da ya girman kai sai aka koro shi ƙasa, sai ka same shi a ban ɗaki waje kaskantacce. Shi yasa sai a gama in zaka shiga ban ɗaki ka nemi tsari, sai shugaba ya baka addu'ar da zaka yi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'isi.
Allah ina neman tsari ka tsare ni daga sharrin shedanu maza da shedanu mata. Idan zaka je gurin iyalinka, nan ma ka san suna zuwa, kana tare da iyalinka, shedan kuma yana wajen. Shine in ba ya addu'a ba wani zubin sai ga an samu yaro, kaga yaron nan ya zo da ruwan shedanu. To baka yi addu'a ba. Sai shugaba, gashi nan hadisin Ibnu Abbas, sai aka baka addu'ar da zaka yi in zaka je gurin iyalinka: Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. Allah ka nisanta mu da shaydan, abin da ka kaddara zaka ba mu na da, Allah ka nisanta shi da shaydan. To kai wa wannan yaron dafa'in shaydan, sai ga yaro ya an haifi yaro lafiya lau har ya girma ba shi ba shaydan. To amma ka manta, kai kana ganin kai amarya ko an je an soma balangu da mane ne, ka manta da tuna Allah, kuna kallon TV, ƙarshen ta ma ka faɗa kuke gani. Shikenan ka je wa iyalanka, shedan kuma yana wajen, ka janyo shedani, ko kuma waya ce a hannunka kana kallon wasu shedanin, kana kallon ko batsa a jikin wayar ku, ka kirawo shedani, shikenan ka je wa iyalanka. Kaga shikenan kana gurin iyalanka, ga ka ga kuma rival ɗinka shedan kuna tare. Sai a yafi sha da su, shi ma shedan duk ya shafe shi. To yawanci duk wannan abubuwan da shugaba ya zo mana da shi na azkaru, duk shi muka bari. Amma duk inda zaka nemi tsari ga shedan, duk shugaba ya gaya mana. In zaka shigo masallaci, saboda nan ma yana biyo ka, ya zo ya rikita ma sallaka. Tun daga shigowa masallaci sai shari'a ta ce ga abin da za ka karanta. Kana zuwa sai ka fara iqama, kana fara iqama ka san kana fara Allahu akbar zai fita da gudu. Kana gama iqama kuma zai dawo ya shiga ina tema kaza da kaza. Shine zaka ji wani zubin wani tunanin wanda ba mai kyau ba ba zo ma sai ka tashi da sallah. Kana fitowa nan ma shari'a ta baka ga abin da za ka kanta in zaka fito daga masallaci, ka fito ka fara fitowa ma da kafar hagu. Duk shari'a ta shirya ma yadda za ka yi ƙoƙari ka kare kanka daga shi shedani, saboda yana ganin ka da shi da rundunarsa, kai kuma baka ganin sa. Duk makiyin da baka ganin sa ai tashin hankali ne. Yawwa, kuma ga alqur'ani nan an ce kuma ta karanta alqur'ani. Duk gidan da ake yawan karanta alqur'ani, musamman ana yawan bakara a gidan, to shi ma shedan baya samun tasarrufi a wannan gidan. Yawwa, duk inda shi yasa musamman da ya ta ganin mata suna zuwa da matsalar shedanu, ai ta koya musu alqur'ani, su taso sun suna yara da karatun alqur'ani. Amma in yaro bai taso da karatun alqur'anin ba, to in shedan ya shige shi yi mar wata ajiya a cikin jikin nasa, sai bayan ya girma kuma a ce za a yi maganin abin. To ko kun kori shedanin, yana nan ƙarshen ta a cikin jininsa ko a cikin ɓargonsa ko a cikin wani waje a wani lungun idansa ya yi masa wata ajiyar ko ya yi masa wani fitsarin. Aje ai ta magani a rasa nan ko shedani ne ya riga ya yi masa wannan, ko mace haka, duk suna wannan abu. To amma in aka kula da abin da sharu'u ya zo ya nuna mana, da addu'o'in da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, in zaka je wa iyalanka, in zaka shiga ban daki, in zaka yi kaza, in zaka yi wannan, aka koya yara suna yi, sai ga yaro yayi rayuwarsa lafiya, ba shi ba shedani. Sai ga yarinya ta yi rayuwarta babu shedani. To yawanci dan barin abubuwan da shugaba ya koya ne sai suke da sai a fada matsala. In baka koya yarinya duk wannan azkarin tana yarinya ba, to in shedan ya je cikin sirrin ta yi mata wata ajiya, sai a zo a yi ta magani, kai kuma baka sani ba, a ɗauka mayu ne ko a ɗauka jifa ne, ba wani jifa. Saka ce aka shedan ya mata wani fitsarin, ka san har fitsari yake yi aka tsiraici, ko barin yara cikin tsiraici, ko irin fito da gashi, duk wanne yana da cikin abin da yake janyo shedanu. Wanda aka duk mu dinga kiyayewa. Na inna ja'alna shayadina, inna ja'alna shayadina, haƙiƙa mu mun sanya shedanu auliya'a, su zamo majibinta a awana, ai mataimaka, wa qurana'a, ai masu gwani, lillazina la yu'minuna, ga waɗanda ba su yi imani ba. Kaga ashe su shedanu ƴan uwan kafirai ne kenan. Gashi Allah ya faɗa su ne ababen gwamun su. Ashe duk abin da za ga suna yi na zalunci su wato kafirai da abubuwan da ba su dace ba, ashe duk shedanu ne suke musu badali, saboda Allah ya sanya su zama mataimaka gare su ga wanda ba su yi imani ba. Na'am.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر الفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am, wa iza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wani mummunan aiki ka shirki, kamar shirku da Allah, wal iyaz billah, Allah ka tsare mu. Wa dawafihim bil baiti uratan, ko kuma dawafi da suke yi a Ka'aba tsirara, ƙa'idina suna masu cewa la nutufi fi siyabin asaina Allah fiha fanuhu anha, ko ba za su yi dawafi a cikin tufafin da suka saba wa Allah ba. Dan ita wannan ayar nan wai za fa'alu fahishatan ta sauka ne akan su wata aƙida ta su maguzan Quraisawa da suke yi. Haka suke yi idan sun zo za su yi dawafi da rana, su kuma matan su damu suna yin dawafi da daddare ne, sai su ce wai ba za su yi dawafi da kayan da suka saba wa Allah ba. Mutum sai ya je nemi wasu aran kayan a bashi da su zai yi dawafin, idan bai samu ba sai ya cire kayansa, haka sai su yi huntunsu su yi tsirara, haka za su yi dawafin. To Allah sai ya saukar da wannan ayar. Qalu, sai su ce wajadna alaiha aba'ana, ai mun samu iyayenmu ne akan wannan, fakta daina bihim, sai muka koyi da su, wallahu amara na biha. Sai kuma su ce wai Allah ne ya umarci su da yin haka. Qul, ka gaya musu ya rasulullah, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, ai Allah baya umarni da mummunan aiki. Ataquluna ala allahi ma la ta'lamuna, yanzu kwa dinga faɗan abin da ba ku sani ba ga Ubangiji, abin da ba Allah ne ya faɗa ku dinga raba shi ga Allah. Na'am, ma'ana istifham inkarin, bai kamata ku dinga raba abin da Allah bai faɗa ba kuna raba shi zuwa ga Allah. Na'am.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Na'am.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشيطان إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Kul, ka ambata ya Rasulullahi, ka gaya musu, ka ce amara rabbi bil qisti, Ubangiji na ya umarce ni da yin adalci, al'adali kenan, adalci. Wa aqimu, kuma Allah ya umarce ni da cewa ku tsaya, ku tsayar da wujuhakum, fusakunku, lillahi ga Allah, ma'ana ku tsaye da kulliyarku, ku tattare ta zuwa ga Allah inda kullum masjidin, a gurin kowane ibada, duk gurin da za a ibada, wato ku tattarar da kulliyarku zuwa ga Allah. Shine nan ya ce wa aqimu ɗin nan ma'afdufin alama ana bilqisti, an yi adafin sa ne akan ma'anar bilqisti din, ai qala aqsidu wa aqimu aw qablahu faqbalu muqaddaran, ko kuma ya kaddara wa ya kaddara faqbalu saboda ya kaucewa ba za a yi kista ai suna ne, kuma ba za a yi adafi da aiki akan suna ba. To shi yasa sai ya ce ma'tufin alama anar kista din. Na'am. Ai ahalusu lahu sujudakum, ma'ana ku tsarkake sujjada ku zuwa ga Allah, wad'uhu, ku bauta masa, mukhlisina lahu dina min shirki, kuna masu tsarkake addini ga barin shirku, kuna tsarkake addinin ku ga barin shirku zuwa ga Allah, kama bada'akum, kamar yadda Ubangiji ya halicce ku, ai khalaqakum walan takunu shay'a, kamar yadda Allah ya halicce ku ba ku zamo komai ba, ta'uduna, za ku dawo kuma. Ayyu idukum ahya a yawmal qiyamati, zai dawo da ku kura rayayyu a ranar alkiyama. Fariqan hada, wasu jama'ar daga cikin ku Allah ya shiryatar da su, Allah sun yamu cikin su, wa fariqan haqqa alaihim dalala, wasu kuma daga cikin ku Ubangiji ya tabbatar musu da bata. Innahum muttakhadhu shayatina, haqiqa su sun riki shaydanu awliya a majibanta. Kamar ka ce a su wancan da aka tabbatar musu da bata kamar me? To sai Allah ya ce saboda haƙiƙa su sun riki shaydanu su zamo su ne mujibancin su min dunillahi ba Allah ba, ai gairahu. Sun riki shaydanu, a gurin shaydanu za su nemi biyan buƙatar su. Kaga yana daga cikin haɗari Yana daga cikin haɗari mutum ya sanya wata buƙatarsa ya dinga neman wai aljani ne zai kawo masa. Wannan haɗari ne. Ka bar Allah, ko wani sirri ne, wai a ce wani laƙani ne an baka, ka nufi sunan aljani shi kake kirawa, shi aljanin nan shi zai biya ma buƙata. Wannan an bar Allah, an bar tsari na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai mun dinga kiyayewa. Kuma magana gaskiya irin wannan ana samu a cikin mu, ana samu a cikin mu, sai mu kiyaye magana gaskiya a cikin mu ana samu. Wanda za ga duk magabatan mu kuma shehunan mu za ga ba ruwan su da wannan. Sai a ba mutum wani aiki a ce wai gashi nan yayi, wai ai aljani zai zo zai kawo masa abu. Ka sa sunan aljani kai ta kira, ka manta da sunan Allah da Annabi, kai ta kiran aljani, wa ya sa ka? Ai magana gaskiya, wa ya sa ka? Yawwa, ba gani alqur'ani ba, gashi alqur'ani nan waje yana ta kore shedanu, ana ta nuna kada ku riki shedanu majibinta. Yawa, to kai kuma ka jibinci shi, ka ce shi zai kama bukatarka. Wata irin lalacewa ta mu ma har yanzu za ga in addu'an ma da in ba da an ce ai wani aljani za a sa ya aikin ba, sai ga ma mutane ba a yadda. An fito a ce ai wani aljani za mu sa, zai je zai tafi can ruwan maliya zai samo abin, mu kuma mun yadda. Kaji ai maganar gaskiya. Yawa, in dai ai shi ai zancen Allah, zancen alqur'ani muke, zancen musulunci muke, zancen annabi muke. Duk abin da ya saba da koyarwar annabi sai mu faɗa ko muna yi, shine maganar gaskiya. Yawa, shine an sauke amana. Duk abin da ya zo na gaskiya ko a kanka ne sai ka faɗa maganar gaskiya. Mu ce muna kiran aljanu su biya buƙata ɓata ne. Gashi Allah, innahum muttakhadhu shayatin awliya min dunillahi, sun roki shaydanu majibinta ba Allah ba, wa yahsabuna.